إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙarewa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya. Gashi yau mun dawo karatun ƙawa'idi bayan hutu da muka ɗauka na dogon lokaci. Insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga karatu. In ba a manta ba, masu bibiyan mu, a wancan darasi mun tsaya ne akan babu fi salatil masnunati, wato babi da yake magana akan wato sallah waɗanda suke sunnoni. Mun lissafo su a wancan darasi da ya gabata, kuma insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga babi na gaba a cikin wannan littafi mai albarka na ƙawa'idi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu ƙawa'idil Islam. Wannan babi zai koyar da mu ƙa'idodi na musulunci. Wa amma ƙawa'idul Islam, amma kaga ƙa'idodi na musulunci, fa khamsatun, guda biyar ne. Awwaluha, na farko, shahadatu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Wa shahadatu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, da kuma shaidawa Annabi Muhammad manzansa ne kuma bawansa ne. Wa ba'dahu salatu, bayan haka sai mutum ya tsaye da sallah. Wasiyamu, da kuma azumi. Wazzakatu, da kuma ba da zakka. Wa hajju baitillahi, da kuma zuwa hajji ɗakin Allah. Liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu ikon zuwa. Wa man lam ya'rif hadhihi al-ashiya'a, wanda duk bai san waɗannan abubuwa ba, la tajuzu shahadatahu, baya halatta a karɓi shaidarsa. Wala imamatuhu, sa'annan kuma baya halatta yayi limanci. Wa man salla kalfahu, duk wanda yayi sallah a bayansa, yu'idu abadan, zai sake wannan sallah har abada. Hakaza ruya, haka aka rawaito an Sa'idu ibn Musayyib, daga Sa'idu dan Musayyib. Saboda haka ba ka zama musulmi cikakke, musulmi na ƙwarai, sai ka haɗa duka waɗannan ƙa'idodi guda biyar da malam ya ambato. Idan ka yi sallah ka ƙi yin azumi, to sunanka ba musulmi ba. Idan ka yi azumi ka ƙi yin zakka, sunanka ba musulmi ba. Idan ka yi zakka ka ƙi zuwa aikin hajji, sunanka ba musulmi ba. Babun fi sujudi qabla salami. Wannan babi zai koyar da mu sujada kafin a yi sallama. Wa amma sujudul qabliyu, amma kaga ita sujada ta qabliya, wato wadda ake yin ta kafin a yi sallama, fa sab'atun, mala ya ce guda bakwai ne. Faman nasiya takbirataini, mala ya ce wanda ya manta kabbarori guda biyu, fa akthara, ko fiye da haka, ghaira takbiratil ihrami, banda kabbarar harama. Kabbarar harama ita ce kabbara da ake yi ta farko a cikin sallah. Sajada qabla salami, mala ya ce zai yi sujada gabanin yayi sallama. Ma'ana in yayi tahiya, kafin ya sallame zai yi sujada, kafin nan sai ya zo yi sallama. Wa man nasiya sami Allahu liman hamidahu, mala ya ce wanda ya manta faɗin sami Allahu liman hamidahu marrataini, sau biyu, fa akthara, ko fiye da biyu, sajada qabla salami, shi ma zai yi sujada kafin yayi sallama. Wa man nasiya jalasatal wusta, wanda ya manta zama na tsakiya, sajada qabla salami, zai yi sujada gabanin yayi sallama. Wa man nasiya tashahhuda, wanda ya manta karatun tahiya, sajada qabla salami, zai yi sujada gabanin sallama. Wa man naqasa wa zada, wanda yayi ragi kuma yayi ƙari a cikin sallah, sajada qabla salami, zai yi sujada gabanin yayi sallama. Wa man asarra fi ma yujharu fihi, wanda ya ɓoye a wajen da ake bayyanawa a cikin sallah, sajada qabla salami, zai yi sujada shi ma gabanin sallama. Intaha sujudul qabliyu, sujudun qabli sun ƙare. Babun fi sujudil ba'diyu, wannan babi zai koyar da mu sujadar ba'diyya. Sujadar ba'diyya ita ce sujadar da ake yi bayan sallama. Idan mutum ya yi rafkanuwa a sallah, zai yi sujadar ba'adiyya ne bayan ya yi sallama, bayan ya yi tahiya ya yi sallama. Mala ya ce wa amma sujudul ba'adiyyu, amma kaga sujadar ba'adiyya, fa sab'atun, guda bakwai ne. Wa man takallama sahiyan, wanda ya yi magana a cikin sallah da mantuwa, sajada ba'da salami, zai yi sujada bayan sallama. Wa man sallama min raka'ataini, wanda ya yi sallama daga raka'o'i guda biyu, ma'ana ba sallah ta asuba ba, sallah ta azhar ko ta magariba ko ta la'asar ko ta isha, sai ya yi sallama daga raka'o'i biyu, sajada ba'da salami, zai yi sujada bayan sallama. Wa man zada raka'atan, wanda ya ƙara raka'a guda ɗaya, aw raka'ataini, ko raka'o'i guda biyu, sajada ba'da salami, zai yi sujada bayan sallama. Wa man istankahu shakku, wanda kuma kokonto ya aure shi, sajada ba'da salami, zai yi sujada bayan sallama. Wa man jahara fi ma yusiru fihi, wanda ya bayyana a wajen da ake ɓoyewa a cikin sallah, ya bayyana karatu a inda ake ɓoyewa, kamar sallah ta azhar, kamar sallah ta la'asar, sai ya bayyana a inda ya kamata ya ɓoye ne, sajada ba'da salami, zai yi sujada bayan ya yi sallama. Wa man jalasa fi raka'atil ula, wanda ya zauna a raka'a ta farko, maimakon ya yi raka'a biyu sai ya zauna, sai ya zauna a raka'a ta farko, sajada ba'da salami, zai yi sujada bayan sallama. Intaha sujudul ba'diyyu, sujudar ba'di sun ƙare. Babun fi sahwi alladhi la sujuda fihi, wannan babi ne a cikin rafkanuwa wanda ba a yi masa sujada. Wa man tarakaha, wanda ya barta, fasalatuhu tammatun, sallarsa ta cika, li'annaha sunnatun ghaira mu'akkadatin, domin ita sunna ce wacce take ba mai ƙarfi ba. Saboda haka waɗannan abubuwa da za mu lissafo a wannan babi, a ƙarƙashin wannan babi da malam ya kawo, wato rafkanuwa ne za ka yi a sallah, mantuwa ne za ka yi a sallah, amma kuma wannan mantuwan bai kai a yi mai sujada ba. Sallanka ta cika ko da ka manta ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da za mu lissafa, to sallanka ta cika, ba sai ka yi sujadar ƙabliya ba ko kuma ba'adiyya ba. Wa man nasiya takbiratan wahidatan, wanda ya manta kabbara guda ɗaya, min ghairi takbiratil ihrami, amma banda kabbarar harama, ita ce kabbarar farko, aw sami Allahu liman hamidahu, ko kuma mutum ya manta faɗin sami Allahu liman hamidahu, marratan wahidatan, sau ɗaya, awil qunut, ko kuma mutum ya manta karatun alqunut, aw rafa'al yadaini inda al-ihrami, ko kuma mutum ya manta ɗaga hannu yayin tada kabbarar harama, ɗaga hannu da ake haka yayin tada kabbarar harama, sai mutum ya manta wannan, to shi ma babu sujada a kan shi. Awi tayammunu, ko kuma mutum ya manta damunta kai a yayin sallama, awi tasbih, ko kuma mutum ya manta yin tasbihi fi ruku'i, a cikin ruku'i, awi du'a'u fi sujudi, ko kuma mutum ya manta addu'a a cikin sujada, aw Allahumma rabbana walakal hamdu, Ko kuma mutum ya manta faɗin Allahumma rabbana wa lakal hamdu, fala shay'a alaihi. Mala ya ce babu komai a kansa cikin dukkan waɗannan abubuwa da aka lissafa a ƙarƙashin wannan babi. Dan mutum ya manta su a cikin sallah, to babu komai a kansa, ba zai yi wata sujjada ba. Fi jami'i zalika, mala ya ce a cikin dukkan waɗannan abubuwa da aka lissafa, li'annaha sunnatun, domin ita sunna ne, la yasjudu laha, wanda ba a yi mata sujada. Wa in sajada laha, idan kuma kai mata sujada, batalat salatuhu, sallanka ta ɓaci. Intaha sahwi alladhi la sujuda lahu. Malam ya ce rafkanuwa ya ƙare waɗanda ba a yi musu sujada. Babun, wani babi, fara'idul wudu'i. Wannan babi zai koyar da mu farillan alwala. Wa amma fara'idul wudu'i, amma kaga farillan alwala, fa thamaniyatu, su takwas ne. Awwaluha, na farko, anniyatu, shine ɗaura niyya, faradun, farilla ne. Wal ma'u tahuru, da kuma samun ruwa mai tsarki, wa huwa mutlaq, ruwa kawai wanda wani abu bai shiga cikinsa ba, ƙanshinsa ko ɗanɗanonsa bai canja ba, faradun, farilla ne. Wa gaslu jami'il wajhi, da wanke dukkan fuska, faradun, farilla ne. Wa gaslul yadaini, da kuma wanke hannaye, ilal mirfiqaini, zuwa murafiqai, faradun, farilla ne. Wa mashu jami'in ra'si, da kuma shafan dukkan kayi, faradun, farilla ne. Wa gaslur rijlaini ma'al ka'abaini, da kuma wanke ƙafafuwa tare da idon sawu, faradun, farilla ne. Alhamdulillah, za mu yi matsaya a nan, sai kuma haɗuwa ta gaba in Allah ya kai mu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka a cikin abun da muka karanta, kuskuren da muka yi Allah ya yafe mana, inda muka yi daidai kuma Allah ya haɗa mu a cikin ladan da ni da ku baki ɗaya. Insha Allahu za mu tsaya a nan, sai kuma a darasi na gaba za mu tashi babu sunanul wudu'i, babi da zai koyar da mu sunnoni, wato na ainihin alwala. Muna fatan Allah ya taimake mu, Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarmu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdi, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.